أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ni ma na ji liman ya sanar, insha Allah tabaraka wa ta'ala a yau za mu ansa tambayoyi ne akan abin da ya danganci azumi da abin da ya ke da alaƙa da su. Babu laifi a ɗan faɗaɗa, saboda kada ba maki wani na da ɗan wani abu dama da yake masa ƙaiƙayi. Amma dalla kada ka yi tambayar da za a yi lakca. Kun gane me nake nufi? Domin akwai tambayar da in mutum ya yi ta, to ba ta ansuwa sai an yi lakca a kanta. To irin wannan za mu ansa maka yes or no ne. In ya so sai a samu lokacin kuma da za a yi lakca a kanta, ko kuma a yi wani bayani wanda yake mai faɗi. Allah Ubangiji ya samu gane. Da haka yanzu ƙofa tana buɗe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah. Da ana azumi ɗaya ne kafin a faralanta azumin watan Ramadan. Shine nake so bayani a kai.
To idan na fahimce ka, shine wani azumi ne ake yi kuma ya ake yin azumin kafin farlancin watan Ramadan. Kamar da ya tabbata cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fassara ya kuma yi tafsiri na Ƙur'ani. Domin a cikin Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana azumzuka guda biyu, kuma kowace an kawo hukuncinta. To sai dai kuma aya ce ba wadda ta sauka lokaci guda ba. Na farko, mutum ya karanta suratul Baqara, zai ga inda Allah tabaraka wa ta'ala mana bayani akan wa alal ladhina yudiqunahu fidyatu min da'amu miskin. Kuma sai aka yi bayani wannan wani azumi ne wanda shi ma yana da ƙa'ida da kuma tsarinsa. To shine wanda ma za su iya azumin sai aka ba su zaɓi da za su iya ci da miskini, amma sai aka ce wa an tasumu me khairul lakum, amma yin azumin shine ya fi alheri fiye da a zo a ciyar ɗin. To wannan kamar inda misali muka samu hadisai daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka mana fassara, shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, wato azumin da aka fara farlanta al'umma shine azumin yoma Ashura ne, shine 10 ga watan Muharram. To wannan azumi na 10 ga watan Muharram da shine azumi wanda yake wajibi da aka wajabta mutane. To amma yana da tsari irin nashi ba irin na Ramadana ba. Na farko tsarinsa shine duk wanda ya kai 10 ga watan Muharram ɗin yake so ya azumin, yana da zaɓi ko ya yi azumi ko ya ciyar. To shi sa aka ce wa alal ladina yuqiquna, waɗanda suke da ikon ma su yi azumi, sai aka ce to za su iya ci da miskini. To kenan mutum na da zaɓi guda biyu, ya ci da miskini ko kuma ya azumi. Shi ma idan ya kasa, sai aka ce idan mutum na cikin tafiya ko bai da lafiya, shi ma aka ce fa'iddatu min ayyamin min ukhra, shi ma zai rama. Amma idan ya zaɓi ciyarwa zai sai ya ciyar, amma sai aka ce wa an tasumu khairul lakum, amma yin azumin shi ne ya fi zama mai alheri akan mutum ya zaɓi ciyarwa. To kuma bayan wannan sai Allah ya kama mana kuma bayani kan shahar Ramadan, shine shekara ta 2 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka saukar da azumi na watan Ramadana. To shi kuma aka ce wa man shahida minkum shahara, sai aka ce falyasum. Duk kuma wanda yana rayi har watan Ramadana ya shigo, to azumin wajibi ne a kansa. To shi kuma ba a kawo wa alal ladina yuqiqunahu fidyatu ta'am miskin ba, ba a kawo ba. To kenan ba ka da wani zaɓi a watan Ramadana sai dai kai wannan mai azumin, sai ya soke wancan wanda aka farlanta shi da farko. To amma kuma ba ya ɗauke shi ba ne bil kulliya. To kuma sai manzon Allah ya ƙara tabbatar mana da cewa shi wannan siyamu sawmu yawm Ashura din, ya ce ahsibuhu yukaffiru sanatul madiya wal baqiya. Ina kwaɗayi da kuma fata ya zan ya kankare zunubin da shekaru da suka wuce na baya da kuma wanda za ta zo mai Yukaffiru sanatal madiya, yana kankarewa mutum zunubin da suka shuɗe baya, ba baƙiya ba. Wannan mai baƙiya ɗin shine azumin Arafa ne. Ina fata an fahimta. To sai ya zama ana azumtarsa, kuma aka ci gaba da azumin ranar Ashura har manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbatarwa da mutane azumin Ashura ba dole ba ne sai kayi tabyiti siyam min al-layl ba, domin shi baya cikin wannan tsarin. To kenan mutum zai iya farkawa da safe kawai sai ya tuna ayo 10 ga wata, sai ya ɗauki mai azumi kamar inda manzon Allah ya ba da fatawa a kai. Amma na Ramadana sai ya kasance shi kuma akwai tabyiti siyam, dole sai mutum ya kwana da niyyar zai azumi washe gari. To kuma idan mutum bai kwana da niyyar zai azumi ba, kawai ya waye gari alfijir ya me ya keto, to ba shi da wannan azumin na Ramadana. Kenan labudda sai an samu tabyitin siya, sai ka kwana da niyyar zan tashi gobe da me da azumi. Shi azumin Ramadana niyyarsa cikin dare ake, shi kuma ba wai irin azumin Ashura ba. To haka dai abin ya zo ya tafi, sai ya kasance wancan in aka yi ƙwaya ɗayan shi kenan ka riga ka gama, amma ba azumin Ramadana ba ne, ku gane, wani azumi ne da aka farlanta al'umma kuma aka ba su zaɓin yi ko kuma ciyarwa. To Ramadan kuma da ta zo sai aka farlanta azumin watannin gaba ɗaya, watan Ramadana gaba ɗaya, kwana 29 ko kuma kwana nawa? 30. To wannan ya zama wajibi akan mutum ya yi, sai dai idan akwai rashin lafiya ko kuma akwai tafiya, sai aka ce fa'idatu min ayyamin ukhra, to mutum zai maimaita sa a wasu ranuka. To wannan wajibi ne kan mutum. Shi ta babu wanda aka ɗauke wa yin azumin mai wata Ramadana, sai dai wanda ba zai iya yi ba, domin la yukallifu Allahu nafsan illa mai wus'aha. Allah ba zai kallafa rai ba sai abin da ran za ta iya aikatawa kuma take da ƙarfin yi. To wannan shine ainihin abin da ya faru, kuma muke azumin wata Ramadana ɗin har me har yau. Abdullahi ibn Abbasin da aka zo kan wannan aya ta wa'alal ladina yutiquna hu fidyatu ta'amu miskin, sai ya ce to yana kallon ayar ta koma akan tsoho ne ko kuma tsohuwa waɗanda yake la yutiqana siyam, wanda ba za su iya yin me azumi ba, sai ta koma kansu. Domin duk mutumin da yake tsoho ko kuma wanda take tsohuwa, wanda cutar na haram ne, cuta ne na tsufa ya same su, to shi kuma cutar tsufa ba shi da waraka. Domin abubuwa guda biyu ne ba su da waraka a duniya, shine alharam wal maut. Idan aka mutu to ba za a warke ba, kannan idan aka tsufa shi ma ba za a me warke ba. Amma duk wani cuta bayan waɗannan ana wato akwai raja'a na bur'i a kansa, kowane irin cuta ce akwai raja'a ta bur'i, bi ma'ana akwai kwaɗayi da kuma fatan za a warke. To shi yasa duk wata cuta idan ba tsufa ba ce to ba a cewa mutum zai ciyar, domin yana da dama na wato ya ƙara samun sauƙi, domin shi Allah bai ce ba zai warke ba.
Samun waraka.
Amma kamar alharamu wannan ya tabbata ba a warkewa, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata mana akwai wasu abubuwan da suke maganin komai, amma ban da tsufa da kuma me mutuwa.
Mutuwa.
To ashe kenan tsufa ba ta da magani. Kenan ana ciyarwa ne akan cutar tsufa, ba akan wata cuta a duniya ba. Duk wata cuta a duniya in ta kama mutum, mutum zai aje azumi da kwaɗayin fatan Allah ya bashi mai sauƙi ya warke.
Lafiya.
Idan kuma bai samu sauƙin ba shikenan, shi kuma bai yi wa Allah laifin me kuma, domin Allah ce fa'idatu min ayyamin me ukar, to kuma Allah bai bashi ayyamin ukar din ba, domin sai Allah ya bashi ayyamin ukar kan nan zai ramuwa.
Ukhra.
To kuma ko an bashi ayyamin ukar din, ita shari'a ta bashi damar ya jinkirta wato ramuwar azumi, kamar inda Aisha radiyallahu anha ta faɗa mana, takan jinkirta ramuwar azumi har sai a shigo cikin watan Ramadana, watan Sha'aban, kuma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kun ga duk da an cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum, wannan niyya na zaka rama din ta ishe ka. Inda kawai malamai suke da magana shine idan ya zama cewar wato shi azumin mutum ya jinkirta har wani azumin ya shigo, kuma ya zama cewar wani azumin ya shigo bai rama wannan azumin da ke kansa ba, to sabon azumin da ya shigo zai azumce shi Kan nan kuma wani ramuwa tana kansa. Amma jamhurin malamai da kuma sahabban manzon Allah sun tafi akan cewa bayan ya rama zai kuma ciyar. To wannan ne ake tunanin zai ciyar, duk da akwai wanda suke cewa a'a. Amma dai mafiya jamhurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma su ashabul mazahib ɗin nan, har da Imam Malik, sun tafi akan cewa mutum zai ci da miskini a kowace rana da zai yi ramuwar azumin da ya sakaci har sai da wata Ramadan ɗin ta me ta shiga. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah, a bayanin da ka yi na niyya na azumin Ashura, ka ce ko da gari ya waye mutum zai iya ɗaukan azumi. To kamar a yanzu wanda dole sai mutum ya kwana da niyyan azumi a na Ramadan, to sai ya zamanto mutum bai samu sanarwa na ganin wata ba har alfijir ya fito, to zai kama baki ne ko zai ci abincinsa?
To abin da yake faruwa, duk mutumin da bai samu sanarwa ba har sai da alfijir ya keto, kan nan ya ji labarin ashe fa an ga wata. To gaskiya abin da malaman Malikiya suka tafi a kai shine ya kame. Ba wai dan in ya kame yana da ladan wannan ranar ba, sai dai kawai huruma da kuma daraja ta me na wannan Ramadan ɗin. Kuma tsakaninku da Allah, a zo a ga mutum kawai na cin abinci, to kaga ai ba wanda ya isa ya raba al'umma da kai cewar kai fa gande ne kuma da gangan ne baka wannan azumin. To kaga shi yasa sai suka duba abin sai suka ce, amma dai ba wai daga bakin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mutum ya kame bakinsa. To amma dai su malamai suka kalli abin, ai bai dace ba ka zo kana cin abinci kuma al'umma suna me, suna yin azumi. To sai aka ce ka kame bakinka tare da su, amma fa baka da azumin wannan ranar. Kuma ba za ka zo ka ce a'a, bari in kwanta da niyyar in an ga wata fa ni'ima, in ba a ga wata ba fa ni'ima. Shine manzala ce yayi hani akan a sawmu yawma shakk. Ba za ka yi azumin ranar da ake shakkunta ba. Ka zo ka ce to shikenan, dole sai kana da tabbas cewar wannan watan da muka shiga an shiga watan Ramadana, kuma za ka tashi washe gari da me, da azumi. Dole sai kana da wannan tabbas. Amma idan baka da wannan tabbas din, to gaskiya ko da ka yi azumi irin wannan azumin bai zama azumin watan Ramadana ba, ko da ko ya dace. Misali ka kwanta da niyyar azumin Ramadana a bisa lissafin ka kawai, ba a bisa an ga wata ba. Ko gane wani zai ce kai malamai, wannan yau dai ina ganin yadda na ga yanayin gari, misali akwai yanayin gari mai kyau, ko kuma masu malaman falaki sun ce za a ga wata mai yau, kawai sai kai kwanciyar ka da niyyar mai azumi. Wala Allah ma har ka tashi da dare kai sahur baka ji labari ba. To kuma da ka tashi da asuba ka je masallaci sai aka ce da kai ai an ga wata, to baka da azumin wannan ranar. Domin lokacin da ka ɗauki niyyarsa ba a tabbatar maka da cewa watan Ramadana ya shiga ba. Kenan watan Ramadan sai ka samu tabbacin ya shiga, to kafin ya zama cewar in kai azumi a cikinsa to wannan azumin ya zama karɓaɓɓe. Allah Ubangiji ya samu gani.
Saka da alkhairi. Malam, tambaya na guda biyu. Na fari ban dangane da sallan asham. So misali idan na zo masallaci sai na samu an yi kaman guda biyu. So nakan ga wasu sukan miƙe a gefe sai su yi biyu da wuri sai su jona a ci gaba da. So ya ya kamata in yi? Zan jira in an gama in yi nawa ne ko a'a yadda su suka yin haka ba laifi?
A'a, to ai kamar su ba su ma fahimci sallar ashan sallah ce ta nafila ba. Ba wa sallah ba ce ta wajabci, sallah ce ta nafila kuma akwai lada a cikinta. Cewa aka yi man kama Ramadana imanin wa ihtisaban wa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk mutumin da ya tsayuwa wata Ramadana da imani da kuma neman ladan wannan tsayuwar, to duk abin da ya aikata na zunubi Allah zai gafarta masa. To shi idan ka zo ka tadda ashan, ka tadda liman na sallah, za ka bi shi wannan sallar ne kawai a ci gaba da yi. Amma idan ka samu ya raka'a ɗaya ne, ka bi shi raka'a ɗaya, ba za ka sallame ba, sai ka kawo kai ma raguwar me Raka'a ka kan nan sai ka ci gaba da bin liman ɗin. Ina fata an fahimta. Sai ka ci gaba da bin wa liman har a kai gaci. Ina fata an fahimta. Idan liman ya idar kake kallon kai lissafin ka kana buƙatar wasu da aka ƙara, shikenan sai ka ƙaro su. Ina fata an fahimta. Domin wannan fi'ili ma da kai za mu ce da ku akwai hadisi da ifi da ya zo. Akwai Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Laila a cikin ruwayar bai ta inganta ba, wanda yake cewa Mu'adh dan Jabal ya zo ya tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gabaninsa din duk wanda ya zo ya tar ana sallah zai yi nuni ne ya ce raka'a nawa aka yi, sai a ce a an yi raka'a biyu ne, sai a masa ishara. Kada ku manta da ana magana ma a cikin sallah, sai da aka saukar da hafizu ala salawat wa salatul wusta wa qumu lillahi ne qanitin, sahabi yake cewa fa umirna bis sukuti wa nuhina anil kalam. To lokacin mutum zai tambaya raka'a nawa ne, sai a nuna masa kawai shi kenan, sai ya maza maza wannan raka'o'in kan nan sai ya jona da liman. Suka ce sai da Mu'adh ɗan Jabal ya zo ana sallah, ya ga kawai manzala na sallah sallah kuma kawai sai ya shiga. Ya ce shi ba zai ga manzala yana cikin wani hali ba face shi ya bi shi akan wannan yanayin, in ya so an idar sai ya rama. Bayan an idar ne manzala ya kalle sai yake cewa to inna Mu'azan qad sanna lakum sunan, wato shi Mu'az ya sunnata muku sunna, ku yi koyi da irin sunnan Mu'az. To daga nan sai ya zama shine duk lokacin da za a yi sallah, ina fata an fahimta, an ka ga liman na sallah sai ka bi shi, kamar da manzala ke cewa ma adraktum bi fa sallu, ko kuma sallu ma adraktum, duk abin da aka riska ba ka sallah ka sallace ta, wa qudu ma sabaqakum, abin da ya kubce muku karama. Amma hadisin nan da'ifi ne, kada mutum ya abin, hadisi ne da bai inganta ba. To kaga ya so ya kama da irin wannan ɗabi'a wanda aka ɗauko ta kenan ta farko, kawai da ka ga liman na sallah kai ma sai ka zo ka lissafa, ka zo ka ce kai ma bari ka yi ƙoƙari ka yi rako'o'i kafin shi. Wannan ba haka ba ne, Allah ya sa mu gane.
Sai tambaya na biyu, kamar mace mai ciki cewar za ta iya ciyarwa. To tambayan a nan shine kowane rana ne za ta ciyar? Misali ranar da aka kai azumi ita ma sai ta ciyar, ko za ta ciyar na kwana 30 ɗin azumi duka?
Mace mai ciki ta ciyar a matsayin me?
Wasu sukan ciyarwa.
To wasu ne suka ci, amma na faɗa muku wanda kawai zai ciyar tunda ba zai iya azumin ba shine mutumin da yake tsoho ko tsohuwa, ko kuma na biyu kamar da malamai suka ittifaki wanda akwai ramuwar azumi a kansa har sai da wani Ramadan ɗin me ya shiga bai rama ba. To in ya tashi rama wa'annan zai rama su ne ma al'infaki tare da me ciyarwa. Wannan kenan. Amma ita mace mai ciki duk da hadisi ya zo, amma kuma hadisin mu ce da ko hadisi ne muhtamil, yana iya ɗaukar me ma'anoni, to kuma sai a ɗauke shi akan ma'ana mafi kusa wanda ya dace da karantarwar gabaki ɗayanta. Shine inna Allaha wada'a anil musafir as-sawm wa shatr as-sala wa anil hamil wal murdi as-sawm. Allah ya ɗauki wa wato matafiyi azumi da kuma rabin sallah, ya kuma ɗaukewa mace mai shayarwa da mai ciki, ya ɗauke musu menene azumi. Suke cewa irin ɗaukewa ne, ina fata an fahimta, wada'i ne na kulliya, an ɗauke musu kamar yadda aka ɗauke mai hala azumi. Mu kuma abin da muka sani shine duk abin da aka ce da kai an ɗauke shi, to wannan ana buƙatar kuma dalilin da ya nuna ba za a rama shi ba. Ina fata an fahimta. To da haka mun samu nasi an ɗauke, amma ba mu samu nassin da ya nuna kuma ba za a me rama ba. To kamar inda ai an ce inna Allaha wada'a anil musafir sauma, to ai shi ma mai azumi Allah ya ɗauke masa me ɗauke matafi, Allah ya ɗauke masa me azumi. To amma kaga ai shi ma yana ramawa. To kuma sai aka bibiyo shi da kan wannan bancan. Da aka abin da muke wurin mu shine mace da take azumi wanda tana da ciki, kai mace mai ciki ko mace mai shayarwa. Dama mai ciki ba fa ana nufin kawai tana da ciki za ta aji azumi ba, a sai idan cikin tana kallon ciwar azumin zai wahalar da cikin ko ya wahalar da ita. Don akwai wata tana da ciki ita fa duk minti 2 3 sai ta ci abu ko da goruba ne. An gane me nake nufi? To aka sami irin wannan, kaga ai ba ta iya azumin ba. To sai ta haƙura sai lokacin da ta me ta sauke ɗan, ta ƙare nifasanta, sai ta me samu lokaci sai ta rama. To haka ma wacce take shayarwa wanda tana buƙatar abinci sosai, wanda idan ba a yi hakan ba shi ɗan zai wahala. Akwai wanda in bata ci abinci ba ɗan ma na rasa nono. To.
To amma in akwai yadda za a yi ma, ko da zai rasa nono, ya kasance gida ne da suke da ɗan ma'ana, za a iya ba shi ɗan madara ko kuma wani abu da ya kama da haka. Shi kenan za ta ci gaba da yin mai azuminta, domin maslahar dama yaron aka ce a duba. To ita ma idan ta aji wannan azumin za ta rama, domin babu dalilin da ya nuna cewa ba za ta mai rama wannan azumin ba, za ta rama shi. To da haka ba magana ciyarwa ba ne. Da haka ita babu wanda ya umarce ta da ta mai ta ciyar, ba wanda ya ci ta ciyar, ta aje azuminta ta abin. Amma kun gane shi fa ciyarwa fa bai taba ma zama haram. An gane, shi bai taba zama haram ba ciyarwa. Shi yasa duk inda ka zo wurin malamai da ka ce a ciyar, ce da kai aje a ciyar, domin akalla dai akwai ladan wannan mai ciyarwa, musamman wanda yake mai azumi. Shi mai azumi ciyarwa a wurinsa wato wani aikin lada ne babba, kuma ciyarwa a lokacin azumi wani aikin lada ne babba. Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Malam, tambaya na nan shine, tambaya na guda biyu ne. Tambaya na farko, akwai wanda idan an sha ruwa sai su ci dabino ko kuma lemo ko shayi makamancin haka, amma ba za su sha ruwa ba, za su kurkure bakin su da ruwa ba ko su sha ruwa ba, sai su shiga sallah.
To in suka ci dabinan ba za su me? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun samu yana cin nama ma, sai lokacin sallah ya kawai ya jifa da wukar ya je ya sallah ba tare da ya kurkure me bakinsa ba. Da aka ku gane rashin kurkure baki wannan baya yi wa alwalan mutum mai illa. Ita alwala abin da yake karya ta hadasi ne, ko ƙarami ko kuma mai babba, ko kuma a yarda ko abin da ya kama da haka. Amma ita alwala in dai ba najasa ka taka ba, ita ba najasa ba ta karya alwala, sai dai tana hana yin sallah. Da haka sai a wanke ta ita najasa, shikenan sai a je a yi sallah. Amma dan mutum ya ci abinci bai wanke bakinsa ba, wannan baya yi wa sallarsa illa ko ɗaya. Amma dai mun so a ce ya ɗan ɗauraye ɗin, hankalin kowa ya kwanta.
Assalamu alaikum. Sai dai tambaya na biyu kuma shine, idan an sha ruwa, kafin a sha ruwa ne za a yi addu'a ko kuma bayan an sha ruwa za a yi addu'a in mutum ya ɗau azumi?
To wato in ka duba addu'o'in guda biyu ne, za a ga addu'ar guda biyu ne, inda za ka jona su gaba ɗaya zai baka sha'awa. Ka gane me nake nufi? Za ka ji wanda ake cewa Allahumma laka sumtu wa ala rizqika mai afadartu faghfir li ma qaddamtu ma akhartu. Bana magana akai ko inganci ko sauransu, wannan dai za ka yi wannan addu'ar. An gane? Kaga ai ba sai an faɗa maka ba wannan addu'ar kafin shan ruwa ne. Amma zahaba zama wa bitalatul uruq wa sabatal ajr insha Allah, kai ma ka san bayan an me an sha ne. So in ka ɗauko wayannan guda biyun, tunda dai sai ka addu'a, in za ka sha sai ka ce Allahu bismillah Allahumma laka sumtu wa ala rizqika afaqartu faghfir li ma qaddamtu ma akhartu. Idan ka idar da shan ruwanka kuma ka ji abin nan, ka ce to zahaba zama'u wa bitalatul uruq wa sabatal ajr insha Allah. Ban ma magana ko sun inganta ko ba su inganta ba, amma dai addu'a muna son addu'a. Kai ma ka yi addu'a ka zo ka ce kaza, wani abu ne mai kyau. Allah mana jagoranci. Shikenan in ka manta ba ka yi addu'a ba, ai duk abin da musulunci ka manta ba ka yi ba, ba ka yi laifi ba. Cewa aka yi wa zukur rabbaka idza me nasita. Shi lokacin da ka tuna abu sai ka ambaci sunan Allah. Da haka duk lokacin da ka manta sai ka yi ta, shikenan ta yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah shiga ta, ina tambaya guda biyu. Na farko, kaman azumin da ka ce wanda ya shekara bai mayar ba har wani ya riske shi. So idan kamar ya kai shekara 2 haka ko 3, ana bi na na shekara 2 zuwa 3. So duk shekarar nan yana sake ciyarwa ko koya abin yake?
Duk idan dai mutum ya yi azumi ana bin shi azumi har shekara ta zagayo aka shiga wani azumin.
Ya kai
To wannan azumin har abada ana buƙatar sai ya rama ta. Ita dai ƙwaya ɗayan da ake bin sa misali. In 10 ne su ake bin shi. Kan nan kuma akwai ciyarwa na sau ɗaya, ba wai za ta ciyarwa kowace shekara ba ne. An gane?
Haka ne.
Wannan ciyarwar dai tana kai.
Haka ne.
Kamar inda malamai suka yi, shi ma fa ku gane babu nasi ƙarara daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce lalle sai an me an ciyar, amma dai gaskiya akwai amalin sahaba kuma akwai fatawar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma abin da muka yi dawal haqqu ma'ahu, gaskiya tana tare da su gaskiya. To mutum zai ciyar su ɗaya ne ko da bayan shekara 10 ne ya rama. Amma shi kuma mai matsalarsa?
Gaskiya ne.
An gane? Kuma na biyu, ku gane, sai fa idan babu uzuri. Idan akan uzuri ne babu ciyarwa ne. Domin mutum azumi ya shigo baya jin daɗin jikinsa, ga kuma yanayi, ko kuma a wannan lokacin shi ma ya wata tafiya, yana zai dawo yau zai dawo gobe, wani al'amura sun kwama cale, ko yana shiga cikin daji ya rasa hanya, lokacin da zai dawo Ramadan kuma ta me ta shigo, kaga yana da uzurin bai rama wa'yancan me azumin ka ba. To duk mutumin da yake kuma akwai uzuri, su ma malaman sun tafi akan cewar me ba zai ciyar ba. Sai wanda haka kawai babu uzuri, kawai sakaci ne irin namu da muka saba, musamman mu 'yan Najeriya, to sai mu ce sai ya ciyar din. Wallahu a'lam.
Tambaya ta biyu, kaman falalin yin sahur. So ni na samu kaina gaskiya ina shan wahala in har na yi sahur ɗin. Ko da zan ci ƙwarar dabino ƙwara ɗaya ne. Yana Na ce wajen maganar sahur.
Na?
Falalan sahur ɗin ina so in samu kaina masu son wannan yin sa, amma yana wahal da ni. Ko da zan ci ƙwayar dabino ƙwaya in dai lokacin sahur ne, to sai na yi ni a galabaice. Samun lafiya na rashin yin sahur ɗin shine zan yi ne in ka azumi na ban da takura.
To abin da yake faruwa shine shi sallar falala ta sahur wata aba ce mai daraja. Manzon ka ta saharu fa inna fi sahuri mai baraka, akwai albarka a ciki. Wasu ka ce me albarkar shine zaka dan samu ƙarfi ka yi azuminka, ka samu takaituwa na yunwa. To kai kuma idan kai tana baka wahala, shikenan sahur yinsa ko rashin yinsa baya shafar azumin mutum. Zaka azumin ka yana nan, amma dai kai dai ka san ba za ka haɗa kanka da wanda yake da albarka da wannan sahur ɗin ba. Sai dai kuma wala Allah kai kana da wani uzuri, kana son kai ɗin, amma kuma yanayin uzurin ka ya sa ba za ka yi ba. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala na ba mutum ladan niyya har tana kaiwa kamar wanda ya aikata aiki. An gane? Na.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Akaramakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, kasantuwar aka ce watan Ramadan din ya kama, to za a iya sallar tarawihi. Dangane da sallar tarawihi ran da ya kama.
Za a yi me?
Za a yi sallar tarawihi.
Har da iqama?
A na ce a iya yin sallar tarawihi kamar yadda aka ce ran da kuma watan ya ƙare ba za kuma a yi ba, aka ce an ga wata ya ƙare. Sai na ce to malam, mutum zai iya, in an ce an gani kamar dare yayi bayan an yi sallah ko an watse da liman da an watse, mutum zai iya yayi a ranan kuma ko da ɗaiɗaiku ne saboda ya cika?
To sallar tarawih, ku gane, sallah ce ta nafila wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya bambanta Ramadan da kuma wanda ba Ramadan ba. Yanda yake wannan sallolin na tarawinsa haka yake ma a kafin Ramadana, haka yake a bayan me Ramadan. Sai dai mu muna taimakawa kanmu ne, shine mu yi ta da wuri saboda mun san muna da ɗan rauni. In aka ce a bari ita tarawin sai an yi bacci an tashi a yi ta, to gaskiya mafiya akasarin mutane ba za su samu ba. To sai a yi ta a farkon dare. Ai za ku ji maganar Umar yake cewa wallazina yanamuna anha khairu min allazina yaqumuna anha. To akwai abin da dama ake buƙata dan adam din yayi inda dama din. Inda dama ne a ce ka yi shi cikin dare tsakani da Allah. To amma saboda yanayin da muka tsinci kanmu sai mutum ya wannan. Yin kuma tarawi saboda wannan azumi ne. Ka gane me nake nufi? Shi kuma ka shiga cikin man kama mai Ramadana imanan wahtisaban. To shi kuma ana fara ta ne daga lokacin da aka ce an ga wata. Misali ka ji da daddare an ce an game wata, to yanzu an shiga watan mai Ramadan. Wannan ranar tana daga cikin ranar da za ka lissafa na fara yin mai tarawih, ko da ko ba a yi a masallaci ba. Mafiya akasarin masaɗe don mafi kasa masallatanmu yawanci dama ba a yanta, kuma shi ma ba za ka zo ka yi ta ba a matsayin shakku Ramadan ne ko ba Ramadan ba ne. Kana da tabbas an game wata sai ka tashi ka fara sallar mai tarawi. Idan kuma aka ce an ga wata, to shi kenan za ka daina sallar mai tarawi da niyyar ƙiyamu mai Ramadan. Amma za ka iya yin ta da niyyar mai nafila na dare wanda kowa yake yi. Kuna tare da ni? Yawwa. Kan nan kuma kawai saboda yau 29 ana tunanin za a ga wata mai gobe, a cewa ba za a yi sallar mai tarawi yau ba, shi ma kuskure. An gane me nake nufi? Da haka ba a fita daga Ramadan ba sai an ji labarin an game wata.
To ana jin labarin an ga wata, yanzu an shiga, an fita daga watan mai Ramadana. To shi kuma duk nafilan da kai bata cikin kiyamu mai Ramadan, amma ta shiga cikin sauran nafiloli kuma akwai lada, amma ba irin wancan ba. Kenan wancan da ya fara ta daga ganin wata ya kuma aje ta lokacin da aka ce an game wata, to ya samu wata Ramadana sa ɗinsa mai a cike. To kuma duk wanda ya wannan da imani, ya yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya umarce shi, kuma ya yadda umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi hakan dan wannan ladan da aka faɗa masa ya same ta, to duk zunubin da ya aikata a duniya Allah ya yafe masa. Ina fata an fahimta. Kaga wani abaci wacce take da kyau sosai wanda kada mu zo na mu yi wasa da ita. Na san da yawa wasu mutane sai ka tarar mutane suna wasa da tarawi da sauransu. Malamai, tarawi ba abin wasa ba ne, tunda a faɗa maka wannan kalma kuma ka tsaya kana ta wasa. Waye bai yi zunubi ba kafin Ramadana? A ga ba maki kafin ka tashi daga nan ma sai ka yi zunubi, ko ka faɗi magana, ko ka mun ka kalle ka ce ji shi ka ga liman, to kaga ka yi zunubi, ni ban ma san ka yi ba, kuma kana buƙatar Allah ya ne ya yafe ma. To kaga muna da wasu abubuwa da dama wanda ya kamata al'umma su yi. A Allah ya sa mu gane. Amma kuma duk wani nafila bayan Ramadana to nafila ce, amma ba kiyamu mai Ramadan ba. Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akaramakallahu, a cikin bayanin da ka fara yi game da mara lafiya.
Na'am.
Ka ce in dai rashin lafiya ne, babu rashin lafiyan da ba a warkewa a kai. To malam, muna zamanin da yanzu akwai medical analysis akan rashin lafiya. Za a iya duba misali mai chronic diabetes, za a gaya mai wannan ba zai iya azumi ba. To ya hukuncin irin wayannan wanda akwai hukunci ko analysis na masana akan kiwon lafiya na kan wannan rashin lafiyan, wannan particular mutum ba zai iya yi ba? To ya za a iya ɗamfara hukuncinsa?
Ai anzalal adwa allazi anzalal da'a ma anzalal da'a illa lahu me dawa. Ai malam, akwai magani kawai, in mutum bai sani ba, bai sani ba kawai. Aka ce alimahu man alimahu wa jahilahu me man jahilu. In dai rashin lafiya ce, shi yasa kaga ai manzon Allah ya hana burin mutuwa saboda rashin me lafiya, saboda shi ma akwai dama a warke. Ya ce ka ce in fa in kana labudda mutamanniyan, ya ce la ya tamanna yanna ahadukumul maut lidurin nazala bihi, amma fa in kana labudda mutamanniyan falyaqul allahumma ahyini idza kanat al hayatu khairan wa tawaffani idza kanat wafatu khairan. Kaga kenan akwai duk yadda ka rashin lafiyar ta kai, ko zuciyarka aka cire, an gane, in dai rashin lafiya ce, to ana tunanin dan adam zai iya mai warke. Na ce da shi na rujubur abu, muna da kwaɗayi da kuma fatan zai warke. To kuma duk abin da ake da fatan za a mai warke, malam, fa'idatu min ayyamin mai ukar. Shi yasa mu daina ba kan wahala. Mutum ya zo ya ce da kawai yana da wai chronic mai ulcer ko na wannan, duk ba dalili ba ne.
Ita ce ma wadda
Yawwa, muna da ba dalili ba ne a shari'a. Kana da chronic ulcer ba za ka iya azumi wato baka da lafiya. Mun ji za ka aji azumi, amma fa'iddatu min ayyamin mai ukar, ran da ka samu lafiya sai ka rama. Ko shekara nawa ce.
Ba ta tasowa sai Ramadan.
Na'am.
Ko tambayar da malam ya maka, ni na san dalilin da ya sa ya tambaya.
Eh. Na'am.
A karatun da aka yi na daura, littafin da muka karanta na Rusul Aqlam, shi mai littafin ya kawo dalilai akan cewa mai azumi da mai shayarwa za su ajiye, mai ciki da mai shayarwa za su ajiye azumi sai dai su ciyar. Ya kawo magabatansa a kai. Tun kafin malam ya zo ya gabatar da darasin, sai na ce mai mu ba akan wannan fatawan muke ba. Sai ce to zai karanta abin da yake littafi. Allah ya samu dace.
Mu ko ba a kanta muke ba har gobe, kan fatawan dama ta littafi ce, mu ba ma kanta gaskiya. Mu abin da muke a kai shine kawai za a rama. Wato ni har gobe dan Allah, wai mutane ko sun san me azumi kuwa? Wato azumi a ce wai an ɗauke maka shi, ba za ka mi kawai ba za ka rama ba, kuma ka je ka kwanciyar ka. Kuma batin Wato hujjojin, wato jam'u aka yi bainal adilla, ko kuma akwai ihtimalat wanda za ta iya ɗaukar karama ko ka karama ɗin. Ina kallon al'ahwa shine karamata.
Afuwan malam, aksar matanmu na gargajiya ba su yadda su ajiye azumi.
Wa zai aje?
Yan mata yan boko ne kuma muke zo muke son mu biye musu. Su ne suke da wannan ra'ayi.
Gaske su da ma azumin ma wasu ba bai shafe su ba.
Kullum tambayar su kenan.
To da haka duk mace gaskiya da take a wani magana ciki za ki in ki ba za ki iya azumi ba to ki aje, amma za ki rama. Kuma ku gane wannan fatawa ita ce fatawar su Usaimin, ita ce fatawar su Fauzan, ita ce fatawar su a talajinatin da'awa da kake kallo. Duk wanda ya kallo lajina ita ce fatawar su, ita ce fatawa ma'arufiya. Malam za a rama malam. An gane.
Malam, ka so ka yi magana.
Eh? Ko na shekara nawa ne za a rama? Don me yasa ba za a rama ba?
Malam, ka so ka yi magana. Ka so ka yi maganan muhimmancin azumi da irin ladan da ke cikin azumi da mutum zai yi hankali cikin hankali shi ya ce.
Ko a ce ba za a ce kakkai azumi. Wato shi har gobe nake kallo a zo a ce da kai ga azumi. Kawai a baka fatawa a ce kada ka yi, an ɗauke ma. Kuma fatawar tana ɗaukar ihtimalat, tana iya yiwuwa eh ko kuma ta yiwu me a'a. To a ɗauko wasu kuma malam ka san me ake kira azumi? Wato ni ban sani ba ko kuna lura abin da ake kira ne azumi. A ce yanzu in azumi ya zo waɗanda suka damu da azumin wallahi kai za ka yi ta kokawa da su su aji azumin masu ki. Yanzu tsofaffinmu za ka zo ka tarar kokawa kake da iyayenmu a aji azumin su, hatta 'ya'yanmu wani lokaci in ka ga yaron ka ya wahala ka ce ba zai ɗauki azumin wala sai ya ɗauri. Dan ni na gaya maka wannan abu ya faru gare ni. Yaro na ga ya ɗan wahala tun da ƙarami ne, na ce to ni fa ba zai azumin ba, na ƙi tashin shi. To an zo shan ruwa kawai sai na ga shi ba tattara ci, ai kai baka azumi, sai aka ce ai yayi. Saboda yanda ake son azumin. Haka ni azumi malamai a yi haƙuri. Kawai malam karama.
Ƙarin bayani, ni na ji karatu ne sai na hana ta kar ta yi azumi. To yanzu ni ina da laifi a irin wannan?
Kana ta yi me?
Karatu na ji cewar wacce take shayarwa.
To ba yanzu ka kuma jin karatu ba? Ha, to ai dama karatu ne da ka ji shi yasa ku bari ga muku na wura ɗaya. Duk abin da aka ce rama ko kar karama, wallahi rama shine hawan tudun mun tsira. Domin in aka ce kar karama kuma ba wai aba ce da take da nassi ƙarar. Yanzu misali idan tsufa ne ya kai munzalin tsufa, duk duniya ba wanda yake da saɓani akan cewa tsoho tukub wanda ba zai iya mai an yadda ciyarwa zai wannan ba na tunanin muna da jayayya a kai duk duniya. To amma duk wasu abubuwa wa'yancan za ka tara akwai da suka ce eh, wasu kuma suka ce me a'a. To menene ake kira mutum ya ɗauki abin da muke kira a hawa? Akwai babi na a shari'a muna duba abin da muke kira ahwal shine hawa tudun me mun tsira. Idan aka ce karama, wani ya ce kar karama, to tambayar da za ka yi wa kanka, in na rama na yi zunubi? Shi ne tambayar kawai da za ka yi wa mutum. To yanzu malam sai na rama na yi zunubi? A'a, ba ka yi zunubi ba, to bari a rama. Saboda wataran wani malamin in ya zo ya buga maka karatu sai ka ga wato kiri-kiri fa ka ga ashe fa ka shiga cikin mai matsala. To amma in ka rama sai ka ji hankalinka mai Kwance.
ya kwanta.
Shi ta ce da kai malamai malam arama kaji arama. Da ka kai ma yanzu ka ƙara jin wani karatu arama, kuma ba ma ke zuwa gobe ka kuma zuwa wani ya ƙara maka karatu ya ce kar karama, sai ka kuma ce eh eh ka daidai. Wata ran kuma wanda ya fi ni ilimi sai ya zo da maka da wasu mai manya-manyan hujjoji ya ce karama, sai ka kuma rudewa. To kaga ka dinka gaba kenan me kana kwamba gaba kana kwamme baya, to baka da nutsuwa. A yi haƙuri a je a rama.
Assalamu alaikum Malam, ni tambaya na akan alwala.
Wa alaikum salam. Alwala?
Kamar yanzu mutane mu da muke kasuwa misali, mutum ne ya yi alwala ya zo zai tafi masallaci. Bisa kuskure maybe ya haɗu hanya ta haɗa shi da mace, ko ta taɓa shi ko ya taɓa ta. Ya hukuncin alwalarsa yake?
To ai dama can in mun karanta littattafanmu ƙananan nan da muke, shi yasa lokacin ban sani ba ana yin wa'annan littattafan a nan gurin, a kamar Izziya, kamar su ana yin sa kotu da Allah a dinka zuwa, yana da amfani sosai. Kaga ai wannan ina kallon mai Ishmawi ya faɗa mana akan hukuncin taɓa mace, domin ya ci abubuwan da suke karya alwala akwai ahadas, akwai kuma asbabu mai ahadas. Cikin asbabu ahadas ya kawo a matsayin taɓa mace, ya ce shi ne na farko in ƙasadar lazata wa wajadaha, to sai ya sake mai alwala. Yanzu wannan ya taɓa mace ne don ya ji daɗi, kuma da ya taɓa ɗin ya mai ji daɗi. Illan ya ƙasirin lazata amma wa wajadaha, bai yi niyyar jin daɗin ba, amma da ya taɓa sai ya ji abin yayi. An gane, shi ma zai sake mai alwala. Ka gane me nake nufi? Yawwa, don in asadar lazata walam ya ji daha, yanzu shi ma ya nufin jin mai daɗin, amma kuma bai ji ba, da ya taɓa sai ji kamar ƙwarya. An gane, to shi ma zai sake mai alwala. Wannan kuma lam ya kasudin lazata walam me ya ji da bai yi niyyar jin daɗin ba kuma bai samu ba, shi kenan ya tafiyarsa. Sai hankali ya me? Sai hankali ya kwanta. Shi ta da ce ya kamata a ɗan samu littafi a rinka karantar da su, wanda da matuƙar amfani. An ga yana da matuƙar amfani. Kamar abin da nake faɗa, wallahi kar ka yarda ɗanka ka sallame shi daga gidanka bai sauke risala a hannunka ba. Allah, duk yadda kake da ɗanka a duniya, kar ka yarda ka sallama bai sauke risala ba. Domin daga lokacin da ya samu ahalan, ya samu Izziya, ya samu Ishmawi kai, ya samu Izziya, ya samu risala, a risalan nan zai ƙoshi da tauhidi.
Tabbas.
Malam, ka sallamar duk inda zai je ya je. Wa ma ma'ahu min alquran. An gane, ga kuma Qur'ani dama kowa ya riga san da ita. Malam, ka sallami yaro, kuma duk wani abu na addini sai ya ga yana da yanda zai yi. Kuma dukkanin malaman da kake kallo, in dai ka ce mai risala ne ya ce, to kuma baya kallon ka a matsayin jahilci kai. Sai dai in yana son wani ƙarin ilimi mai faɗi, to kuma wani magana ce na ɓangaren mai ilimi, amma kuma baya ma kallon kai jahili ne. Sai sa duk yadda za a yi kai da ɗanka wallahi ya rabu da kai bai soke risala a hannunka ba. Kuma ba wani abin wahala ba ne, in dai ka sa masa karatun na Izziya kullum, a fara ahalari, dama ahalarin ka sa kwana nawa ne za a gama ta? Za a gama ta har hadda man kana so su yi za su haddace. Ishmawi za a karanta ta har allo ma ana rubuta ta, a rubuta a karanta a wanki, a karanta Izziya ita ma a yi risala ita ma a me a soke. Malam, ka sallame shi duk inda ya je na ga abin nan. Akwai wani mutum daga America yake lokacin yana yawan tambayoyi na akan abin da ya danganci shari'a. Ya ce to ya shiga cikin wani yanayin mutane, shi ga yanayin sa, amma kuma irin yanzu shi ne shi aka ɗauka mufti, kowa ya zo zai tambaye shi, kuma bayan da za ka yi saboda ka shiga cikin wani yanayin mutane. Na gaya masa na ce to mu yi karatun risala da kai, za ka huta kawai a karanta risala. In ka soke risala, in dai wayannan tambayoyin ne, kana da me? Kana da ansoshi. An gane, akwai ansa a risala. Allah mana jagora.
Assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka da alkhairi. A tambaya ta shine malam, an ce matar da ya zamana aka sake ta tana da ciki, iddata shine ta haife wannan cikin.
Ina saura minti 1.
Sauran mutum ɗaya ne dama da
To shi ke.
Iddata shine haife wannan cikin.
Baji ba?
Iddan macen da aka sake ta tana da ciki, to iddata shine haife cikin.
Na.
To tambaya ta, idan ya zamana kuma cikin sai ya zamana zubewa ina ɗin kaman wata 5 ita ma idda ta ƙare.
Ita ma ta haihu. Ai da aka ce.
Na.
Wa ulatul ahmali ajalahunna amme ya za'ana hamlahunna. To da haka daga lokacin da cikin ta sauke shi shikenan, ko bari ta yi, shi yasa daga lokacin da ta yi barin shi kenan ta yi wada'ul hamli. Ba ana nufin dole sai ta haife shi a daidai da sauransu ba, a in ya zube shi ne fa nema.
Malam, Allah saka alkhairi. Malam, tambaya ta ce na yi baki sun taho daga Kano, mota da AC da komai, amma sun aji azumi, ba azumi.
Sun aji azumi?
Eh, ba azumi.
Daga Kano suka
Da Kano zuwa Abuja, mota da AC da komai a ciki. Ga sanyi.
AC a mota.
Eh, amma daga da ruwansu a ciki suna shan ruwa har da nama kazar su. Na ce ana azumi? Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hutu ne ga wanda ya sauke azumi ga matafi. Na ce amma mota na fa da AC, ba fara rana ba ce, babu zafi, ba komai, amma ce an aji azumi. Shi da tambaya ta ram.
Wato har gobe na sha faɗa, ba su aikata haramun ba a musulunci, suna da dama su ajami azuminsu domin wannan sunan na matafi na tare da su. To amma ni har gobe ina mamaki, wai azumin da muke yi shi mutane suke yi. An gane, ba wanda ya ce da kai. Shi yasa ai kuma Aisha take cewa muna yin abin da wani lokaci cikin wasu suna azumi, wasu kuma suna me, suna yi, akwai wasu suna azumi, wasu kuma sun aji. Duk ya faru. Maybe abin da ya faru zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam ƙarshe za a ce inna ma yu'khadhu min amrihi sallallahu alaihi wasallam al-akhir wal akhir, maybe can ƙarshe al-akhir fal akhir kai abin da ya faru can ƙarshe an ga manzala ya ɗauki ruwa ya sha, kuma aka ce wasu mutane su ma ba su sha ruwa ba, ya ce ula'ikal usatu, ya ce to sun yi laifi. Akwai maganganun malamai akai laysal bir asawmi fi safar da waɗannan kalmomin, ko kuma magana ta Ibn Hazm da yake cewa kai wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar, yana kallon mujarradin safar kawai za ta sa dole a sake azumi. Amma dai abin da muka samu kan aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wasunsu suna yin azumi ma a cikin tafiya, wasu kuma suna me, wasu suna kasaru, wasu suna cika me sallah. Amma dai akaramuka Allahu, duk wanda ya fahimci san azumin nan dai, kai malam, aji azumi malam, kai sai kai da gaske. Shi sa na ga mutum wai kawai ya kwantar da hankalinsa ya aje me azumi, wato yayi ba wanda ya ce da kai bai ba. An gane abin yayi, ya halatta ba komai. Amma dai malamai, aje azumi kai, eh, abin ga ka shiga mota, ga AC, ga sauransu. Wato ku yi haƙuri, ba na so wannan shauƙin da muke ji na azumi, ba na so ya faɗi. Za ka ga mutum fa na azumi ya kusa kaiwa, an me ake kira, wani rashin lafiya ta kama shi, wani ma na amai, ana ƙoƙarin ya sha ruwa ya ƙi sha, irin sai dai ya me ya kai. To wannan ina fata an fahimta, wannan me ake kira shauƙin da kuma ƙaunar me azumin. Ba na so abin da makarya shi tsakani da Allah, ba na so makarya shi. Kaga malam da gaske ake mutum, wani fa a gida za ga an tare da roƙonsa don Allah ka sha ruwa, ya ce ku dai yi haƙuri zan kai. An gane, saboda yadda yake son azumi. To ni ya halatta, ba wanda ya ce da kai bai halatta ba. Amma dai malam da Allah a gaya musu ya ɗan yi haƙuri. Cikin AC kuma an soya ma kaza, an gane, a cikin mota ma da soyayyen kaza, kuma kana cikin AC, ya gane ka shirya ɗan ya ni ba a ce ya laifi ba, ya yi daidai. Amma wannan abin na azumi da Allah malamai kar mu sauke shi malam. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum. Allah ta malam.
To bismillah.
Malam, Allah saka da alheri.
Amin.
Dogon rashin lafiya ne, to kuma bayan azumi ana tunani in an samu sauƙi a rama, to kuma sai aka koma ga Allah.
Shikenan, Allah bai ba ɗan adam sauƙin da zai rama ba. To dama shi Allah tabaraka wa ta'ala sai ya baka lafiyar da zaka rama, kuma sai ya baka lokacin da zaka rama. Ai ayyamin ukar din wa yake ba da ita? To in Allah bai baka ba shikenan, lafiyar Allah ne ke ba da ita. In bai baka ba shikenan, ba kai laifin komai ba. Kuma a wurin Allah mutum bai yi wa Allah laifi ba, da haka babu matsala insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ubangiji mana jagoranci. To shikenan, subhanakallahumma bihamdika. Ok, to an rufe karatu ana insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai bayan mi Ramadana insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu da dama kun ga wannan karatu ai na Ramadan din akai. To Allah mana jagoranci. In ban da mutum ɗaya da ya tambaya akan me wani tambaya? Alwala. An gane? To ina kallon Kusan duk abin da aka yi akan me Ramadana ne gaba ɗaya. Da haka Allah mana jagoranci. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.